Tahrimul ghiba wan namima, babin da ke bayani akan haramcin gulma da annamimanci. Menene bambancin gulma da annamimanci? Gulma mun bayyana ta, ita ce ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so, ko kai wata magana a kan shi da abin da ba zai so wannan abu ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara a cikin hadisin da al'imamu Muslim ya ruwaito. Annamimanci shine ɗaukar irin waɗannan maganganu na gulma tare da yaɗa su a cikin jama'a, tare da ɗibo ƙarin riwayoyin waɗannan maganganun da zuwa a idar da su a gaba. Ka zo ka samu mutane suna zaune, sai ka ce, "Jama'a, kun ji 'yar gidan wance ta yi ciki?" Sai su ce, "Oh, Allah ya kiyaye, ita ma uwar tata ai sai da ta ciki sannan aka ɗaura aure da uban." Yanzu kaga shi mai kawo asalin gulmar ya zo da tashi riwayar, daidai sai ya samu ƙarin riwaya a wurin waɗanda ya kawo wa. To idan ya tashi shi kuma sai ya ainihin kaiwa gaba. To wannan aikin yaɗawa da neman ƙarin riwayoyi na ita wannan maganar su ne asali ake kira annamimanci. Don haka dukkan magulmaci, ai dukkan annamimi magulmaci ne, amma so da dama ba a cika samun magulmaci a bisa wannan ta'arifin da bambancewar da muka yi yakan zama annamimi ba, saboda wanda zai kai wuri daga nan ya bar maganar ya wuce ya tabbata a magulmaci. Amma wanda in ya kai nan zai ɗibi wata riwayar akan wannan, ko kuma ya ɗibi wata maganar akan gulma ya yi gaba da ita, yana bi yana yaɗawa, ana ƙara mai ko kuma ana bashi wasu riwayoyin yana karɓe, wannan shine annamimi, wanda shi kuma hadisai sun zo na musamman waɗanda suka bayyana haramcin yin haka. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Dukkan waɗannan abubuwan gaba ɗaya malamai sun tabbatar da cewa haramun ne.